Mijin Haihuwa, Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ko Khairat ta rasu? Shiru tai ta ce, a'a ba mutuwa ta ba, ai Luba ce da uwarta suka je suna mata kallon banza. Wai duk yawan dangi a rasa mai jinyar 'yarsu sai ni? Wai ke Yaya aikin me kike yi da ba za ki je ba? Yaya ta ce yau na ji jaraba. Kawai sai in ɗebi jiki in je asibiti in kwaso cuta da tsufana a kan wata 'yarsu. Uban waye ya sa ta turo 'yarta ta kashe wa 'yar aure? Sun san suna son Khairat ɗin suka watsar da ita ko a waya sun neme ta ne? Yaya Audu ya ce a'a fa Yaya gaskiya ba a kyauta ba. Duk mutanen gidan nan a ce sai Nusaiba za ki tura ita da ba abin da ta ba wa muhimmanci a duniya sama da wayarta. Da ki tura Sa'a mana ko ke ki je. Tsakani da Allah Yaya me kike yi a gidan? Ai ni ban san dama ke ce a gunta ba. Yaya ta ce dama ai haka za ka ce, kai da baka kishin uwarka bare ka shigar min idan an ci min zarafi. To ni bari in je asibitin in jiyo da kaina 'yar tasu 'yar gwal ce da ta cancanta in je zaman jinyarta. Yaya Audu ya ce ina ai ba za a yi haka ba. Ina gidan nan yi haƙuri Hajiya Yaya Allah ya huci zuciyarki. Zauna zauna don Allah. Kai Musa ɗauki mashin ka mayar da Nusaiba zan turo Sa'a anjima sai Nusaibar ta taho. Musa ya tashi jiki a sanyaye ya ɗauki Nusaiba suka tafi asibitin. A zuciyarsa yana ta ɗokin ganin Luba. Don shi fa rabonsa da ita an kusa shekara ko ɗibar kayanta matar Yaya Ali da Fatima ce suka je suka kwashe kayan tas suka loda a ƙurƙura gidan a share ya fital ko tsinken Luba ba su bari ba. Sai gidan ya fita a ransa. Ashe dai yana ta cika bakin ya saki Luba ashe shi ma sakin zai shafe sa. Shi ma ga shi nan aurensa ya mutu. Gidan har tsoro yake ba shi yana so ya kwanta. Amma ko tabarma babu. A dole ya haɗe kayansa ya kulle gidan, ya koma gidansu da zama. Tun yana kula Khairat Yaya tana hararsa wai ba shi da kunyar 'yar fari. Har ya haƙura ko kuka take yi sai dai ya fita waje. Yana gani yaran gidan suke dokinta saboda ba su saba da ita ba ta yi ta kuka. Yaya sai dai ta ƙara mata ta ce ta biyo arhar hawayen munafurci irin na Fulani. Zafi yake ji idan aka dake ta. Gani ya manya ma sun fara kai mata hannu. Ai kuwa ya ajiye kunyar a gefe ya ce wallahi duk uwar da ta sake bari 'yarta ta daki Khairat sai ya zana yaro ya gaji. Ita dama Yaya ko kukan jini za ta yi ba za ta tambayi me aka yi mata ba. Sai dai idan ta ishe ta ta ce ita ba ta ɗaukar rainin kakanni ta ƙara bubbuge ta. Sun zata wasa yake yi. Ai kuwa ƙanwarsa ta mari Khairat, wai tana cin abinci ta ƙura mata ido. Musa ya bal da abincin nata ya mata dukan tsiya. Tun daga nan ta samu sauƙin doke-doken, sai dai tsangwama, babu mai kula ta, ita kaɗai take wasanta, da kayan ƙasarta ta yi ta magana sai ka ce su biyu ne suke yi. Ba ya jin daɗin haka ya yi nadamar sakin Luba. Shi ma ga shi nan ne dai sai dai ya ci kuɗinsa tunda abincinsa ake ba shi, da ya zauna zai ci Khairat za ta zauna sai ta cinye fiye da rabinsa. 'Yar gadon cinsa ta yo kuma ya lura ita ba a ba ta, shi dai da yake dolensu ne suna ba shi, 'yarsa kuma ko oho. Sai yake bar mata abincin idan ta rage da daddare ta ƙara sai ta yi kwanciyarta, shi kuma sai dai ya ci kuɗinsa. Ashe ba Luba kaɗai ya ƙuntata mawa ba har da shi kansa da 'yarsu. Da wannan tunanin suka shiga asibiti. Musa har ƙasa ya durƙusa ya gaida babarmu ta amsa masa da tambayar mai jiki ya amsa da sauƙi. Muka haɗa ido na kau da kaina gefe. Numfashin Musa ne ya kusan ɗaukewa ganin Luba ta yi kyau ta yi fresh kamar Baturiya. Har ta fi lokacin da take budurwa cika da kwarjini. Bai san lokacin da ya durƙusa a gabana ba ya ce ina kwana Maman Khairat. Mamaki ne ya sa ni juyowa. Ganin Musa a tsugunne kuma wai yana gaishe ni ya kusan sa ni dariya. Me zai wa matsewa na yi na ce lafiya ya mai jiki. Amsawa na yi tare da tashi da Khairat a hannuna na kwantar da ita a hankali. Musa ya lura da yacce ƙanwarsa ta hangama baki tana mamakinsa. Tsawa ya daka mata ya ce ta koma gida. A guje ta fice babarmu ta ce, kash ai da baka kore ta ba mu sauri ma muke yi. Ya ce ba komai sai in zauna kafin Sa'adatu ta ƙaraso. Dama Nusaiba wa zai turo ta in ba sha'ani irin na Yaya ba. Ba mu sake yi masa magana ba sai da ya takura min da kallo ne na miƙe na ce mu tafi babarmu. Ai kuwa ta miƙe muka yi masa sallama muka tafi. A daren sai Musa da Khairat wai an ba su sallama shi ne take ta kuka ba ta gan ni ba. Don Allah in riƙe ta ko da kafin ta warware ne. Babarmu ta karɓe ta ta ce ba komai Allah ya ba ta lafiya. Ya juya ya tafi yana waiwaye na kamar zai karya wuyansa. Na fara yi wa babarmu mita ina cewa da ta sani ba ta karɓe ta ba. Yanzu zai samu kafar zuwa yana fakewa da ita. Babarmu ta ce ai ba don shi na karɓe ta ba.
Ke dan ba zan zauna ina tayar miki da hankali irin wahalar da 'yar ƙanƙanuwar 'yar nan take ciki ba ne. Ni duk ana gaya min kullum ina mata addu'a, kuma ubanta zai kawo ta da kansa in ƙi karɓar ta. Ya je ma ya ji da bala'in danginsa ma, don kin san dole su yi masa tijara, bare ga 'yan rahoto ta ga ya gaida ke a asibiti. Musa yana komawa gida 'yan gidansu suka yi masa ca a kan yadda ya koro Nusaiba da yacce ya durƙusa wa Luba. Fuskewa ya yi ya ɓige da ɗura wa Nusaiba ashar. Inna ta ce wai ba ma haka ba, ina mara lafiyar Musa? Da faɗansa ya ce na kai ta gun uwarta tunda ba marainiya ba ce, rayuwar maraicin ta isa haka. Yaya ta rushe da kuka tana ta rabka salati. Musa ya yi ficewarsa. Ƙarfe 10 aka zaunar da Musa a ɗakin Yaya, ɗakin fal da ahalinsu. Yaya dai sai hararar Musa take yi. Shi kuwa ya haɗa rai tsaf, sai zare-zaren ido yake yi. Yaya Audu ya ce, "Kai Musa, ina ka kai mana Kairat?" Musa ya sunkuyar da kansa ya ce, "Yaya, na kai ta gidan su Libata." Yaya ta ce, "A, ka ji wani gwari kuma, Libarka ko ta mai rabo?" Yaya Audu ya ce, "Ishirinki Yaya, ba ta wannan ake ba yanzu ai." Musa ya ce, "Ni fa dama Yaya kaji kaji yacce Kairat take ɗofane a cikin gidan nan, yarinyar da ko shekara 3 ba ta cika ba." Ya faɗa masa duk halin da take ciki. Yaya dai sai tafa hannaye take tana nanata Musa ka yi asara, ashe haka ka sa min ido a kan 'yarka, ni ce wankanta, ni ce wankinta, ni ce gurin kwananta, ni ce kitsonta, ashe ashe a banza wahalar banza na yi. Musa ya ce ni fa ba wai na raina kulawarki ba ne, kawai gaskiya na faɗa, kowanne guɓajin yaro a gidan nan sai ya doke ta, ni kuma wallahi ba zan iya haƙurin dukar min 'ya ba, amma Allah ya ba ki haƙuri. Yaya ta ce haƙurin ubanka, ashe babu daɗi kai kake dukar Luba ko ita ba 'yar wani ba ce. Yaya Audu ya ce Yaya ki yi haƙuri a bar maganar nan a nan gurin Yaya, ni ma duk da ba a gidan nan nake ba ai duk shigowata kuka take yi, har ina ce mata sarkin kuka. Sai a bar shi a hakan ne kuma don Allah Musa ka yi haƙuri, ka san riƙon yarinya a gun tsohuwa dama, don dole a samu matsala, amma hukuncin da ka yanke ya yi daidai, Allah ya ba su ladan riƙo. Yaya ta fyace hanci tana hawaye ta ce, ba komai Audu, wannan ta wuce tunda dama naka shi yake ba da kai, amma wallahi tallahi billahillazi la ilaha illa huwa ba zan sake riƙon ɗan Musa ba, ya kai ta duk inda zai kai ta Allah ya raya ta. Luba shi kenan rashomi in ji Fulani. Musa ya maƙale gidanmu. Kawo Kairat magunguna, abin ciye-ciye, sabulai na wanka da na wanki, kamar ebowa yake. Babarmu har kwali ta samu take loda su a ciki, ni kuwa duk kallon ƙurillarsa gaisuwa kaɗai ke haɗa mu da shi. Ya sha zuwa zawarawana su kira ni haka zai yi ta sintiri da Kairat a hannunsa, yana wuce mu yana dawowa. Na yi wa babarmu magana a kan ta yi masa magana ta ce in rabu da shi, daidai take da shi. Ai kuwa wata ran muna hira a motar Alhaji Aminu Musa ya zo. Faram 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 ya shiga gida da Kairat da ya siya wa sabon takalmi. Kasa haƙuri ya yi ya ƙwanƙwasa mana ƙofa. Alhaji Aminu ya sauke gilas ɗin motar ya ce Malam ya dai? Musa ya ce kamar yaya wani ya dai? Ka sa min mata a mota kana ta murmushi kamar taka. Wai kai idan ka kama ƙuda sai ya ce tsiyau za ka sake shi ne? Alhaji Aminu murmushi ya ce tabbas ni mayenta ne baka yi kuskure ba, bare na ji haushi. Ita irin wannan dama waye zai yi wautar sakinsa idan ba mara wayo ba. Musa ya buga motar ya ce idan na bari ka auri yarinyar nan shege nake. Haba, ya za ku haukata ni? Wancan mai dogon bayan ya zo, mai gajeren wuya ya zo, mai ƙaton kai ya zo, da mai siririyar ƙafa. To ni ba rabuwa na yi da iyalina ba, sakin gargaɗi ne. Luba ta ce kai Musa tun farko na taɓa cewa ina son ka? Musa ya ce Maman Kairat meye na wani yunƙurin feɗe biri har bindinsa? Luba ta ce to ka gani, kai ma ka sani tun farko ban so ka ba bare yanzu da kan mage ya waye. Ka tafi ka bar ni da masoyana. Duk ba sa'arka a cikinsu sun fi ka a guna. Ba na son sake ganin ka a gidanmu, gara a dinga kai maka 'yarka. Babarmu ce ta leƙo ta kira Musa ba musu ya bi ta cikin gidan. Sallama muka yi da Alhaji Aminu ya tafi ransa fes. Saboda ya ji shi ne on top a zuciyata. Dama fin ƙarfi aka yi mana. Musa, Ya zata zai ji da laushi a gun Iya Ladi, ashe bai san mai haƙuri bai iya fushi ba. Kaca-kaca ta yi masa ta ce har abada babu shi babu Luba, tun da dama ya ce asiri ta yi masa ya aure ta, in kuma ya dawo sai ta sa Yaya Ali ya rama wa Luba dukan da ya yi mata, in ƙwaya ce ita ma tana da mai afawa. Sululu ya fice. Sai ya koma gidan su babanmu ya samu ƙanin babanmu, ya zama abin tausayi. Kullum yana can yana fadanci, ya yi ta kai musu cin hancin ruwan leda da yogot, yana cewa Anty Hajjo ce ta hana a ba shi biko. Duk da ya yi nadama ya ba da haƙuri, amma an ƙi a mayar masa da aure. An bar Luba ita ma ta fara kangarewa da kule-kulen maza. Sai su hau a yi ta zagin Iya Ladi suna cewa, da haka Hajjo ta lalace ga shi yanzu ta fitsare, ƙafarta ko kallo ba su ishe ta ba, bare ta kawo musu hasafi, tunda wanda ya haɗa ya raba. Wata rana sai jin sallamar Kawu Nasiru muka yi, fuskarsa a ɗaure. Bayan gaishe-gaishe ya ce, Yaya Abu, wai me kike jira da Lubabatu? Sai ta yi ta jera maza ana zagin mu ana cewa don ba ran ɗan uwanmu, to a gaskiya mun gaji. In har muna da iko da ita gobe Juma'a za a mayar da aurenta da mijinta, ga sadakinsa a hannu, na karɓa ₦50,000. Iya Ladi ta miƙe ta ce, ina Nasiru, kada ka fara shiga shara ba shanu, kada ka fara rigima da ni ba za ka iya ba wallahi. Ka fi ni son Musan ne ko kuwa? Lokacin da yake
dukanta, ka nuna kana da dangantaka da ubanta? Meye ba ku sani ba? Ba na ƙwaina sai da zakara. Ko me ya faru da yaron nan na daɗi ko akasinsa sai na je na faɗa muku. Kun taɓa biyo ni? Kun taɓa ɗaukar mataki? Sai yanzu da ya bi ku ya yi muku daɗin baki? To zawarci ba abin kunya ba ne, jera maza kuma ƙwarjini ne, don haka ba na son isar, ba a isa ba. Faɗan rashin gaskiya ya fara yi ya ce aure kuma babu fashi. Suka yi ɓaran-ɓaran da babarmu. Ina gefe ina ta kuka. Bayan ya tafi babarmu ta ce ki share hawayenki, babu wanda ya isa ya mai da ke gidan Musa, za su ga yacce ake daro. Washegari kuwa sai ga Kawu Nasiru da goro da dabino ya ɗoro 50,000 a kai ya ce, to alhamdulillahi aure ya ɗauru, dama ni ne waliyyinta. In kin ga dama ki yi haƙuri komai ya wuce, dama zo mu zauna zo mu saɓa. Ana tafiya haka ma a dawo, in kuma kin so ki hana ta tarewa. In dai Musa ne, ya biyo dare ya sace ta, kya bi su da katifa da safe. Allah ba mu alheri, matar yayana. Ya saɓa babbar riga ya fice, ya bar babarmu tana ta faɗa da kumfar baki, ni kuma ina ta gurzar ihun kuka. Washegari na ɗauki akwati na tafi gidan Anty Hajjo Kaduna. An fafata da Anty Hajjo kafin a fi ƙarfinta a dawo da ni gidan Musa. Da farko zaman lafiya kamar ya yi nadama, duk ya watsar da mugayen halayensa. Na fi wata a gidan ban ba shi fuska ba, sai da wa'azi da kalallami imani ya sa na sake karɓarsa a karo na biyu ba don ina so.